Wai haƙuri zai dace, bayan wuya kuma sai daɗi, rayuwar duniya kenan. In ka samu ka ƙara ƙoƙari, in ka rasa sai ka yi haƙuri. Rayuwar duniya mai nazari, mu sa tunani a kowane lamari. Mahaƙurci mawadaci, in kai haƙuri ka dace. Komai tsanani komai kunci, Allah na nan zai kawo sassauci. Mai shashanci in baka daina ba, rayuwa ba za ta yi maka kyawu ba. Komai ka shuka shi za ka yo girba, khairan ko sharran shi zai biyo baya. Mahaƙurci mawadaci, mahaƙurci mawadaci, mahaƙurci mawadaci.
Kai, na ₦50 da nake bin ka tawa. Ina gaya maka fa, ka zo ka karɓi kuɗi na, ana bin ka bashi, ka zo ka raina ma hankali. Na gaya ma fa in ba ka mu wannan kuɗin ba zan ma fa rashin mutunci ba. To na gaya maka. Shikenan. Kai, zo nan. Zo nan. Kai. Kai, baka ji ne? Wa baka izinin zuwa nan bacar?
Malam, me haka? Me ruwanka da ni?
Kai baka san nan gurin duk faɗin wannan bola tawa bace ba?
Ni ban kaya fa na
Baca ta ce. Wa baka izinin ka zo ka ringa ɗiban mana bola a nan gurin? Eh? Wa baka izinin ka zo ka ringa ɗiban mana bola a nan? Baka ji? Wa baka izinin ɗiban bola a nan gurin? Kai, kai ya ku zo mu sata. Zo mu sata.
Mai haƙuri na tare da samu, da tsananin sanyi yana zuwa, ‘yan adam mu canja hali, duniya babu tabbas cikin ta rayuwa.
Akwai jidali, mahaƙurci mawadaci ne wata rana. Kai mai nema ka ƙara jurewa, wata rana za ka ci.
Jama'a, kawo ɗauki jama'a. Jama'a, taimaka jama'a. Sannu. Sannu. Jama'a, taimaka jama'a, kawo ɗauki jama'a. Subhanallah. Sannu. Bismillah wa ni'mal wakil. Sannu. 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 Sannu malam.
Malam, ciki na.
Me yasa ka sannu?
Ciki na.
Me faru? Me kake nuna ne? Me a can?
Ka taimaka min.
Me faru? Me a can kake nuna?
Kayana.
Kayanka?
Kayana. Malam, sun ƙwace min kayana. Kayan gwangwan ɗina sun ƙwace min.
Me a can me kake nuna a can?
Kayan gwangwan ɗina sun ƙwace min malam.
Ba komai a wajen ai, ba kuma kowa. Ba kowa a wajen. To me faru?
Dan Allah ka taimaka min, sun ƙwace min kayan gwangwan ɗina.
Ba kowa a wajen ai, kai kaɗai na gani a gurin a kwance.
Kuma sun dake ni a ciki.
Suwaye? Sannu, ya haƙuri, sannu. To yanzu ya kake so a yi?
Malam.
Na'am.
Na fito neman abinci. Na fito gwangwan. In samu abin da zan ba iyalina.
Subhanallah.
Gashi kuma sun ƙwace kayan. Ban san ya ci zan yanzu ba. Na ba iyalina a gida ba abinci.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Sannu.
Ka taimaka min, sun ƙwace min kayan malam. Ban san ya zan yi yanzu ba.
Ba kowa a wajen, kai kaɗai tarar a wurin fa kwance, ba kowa a wurin.
Malam, gidana ba abinci yau kwana 3.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo Allah cikina.
Ya haƙuri, ina ne wajen zaman ka? Ina ne gidan naka?
Gidana yana haka.
Ya haƙuri, ya haƙuri, yi min bayani yadda zan fahimta, ya haƙuri. Kai min bayani yadda zan fahimta, ka natsu, ya haƙuri. Ya za yi, wajen ina ne gidan naka?
Idan kai haka layin gidan liman.
Eh.
A nan gidana yake.
Subhanallah, liman malashin?
Eh, nan.
Subhanallah, ya haƙuri. Sannu. To idan ka je gidan me za ka ba su?
Allah zai kawo. Allah zai taimaka.
Allah ma sabin Allah ya tare mai haƙuri, tashi ya haƙuri. Bismillahir rahmanir rahim. Yanzu za ka iya koma gida?
Eh, zan iya komawa.
Subhanallah, to ya haƙuri, sannu. Yanzu ka je gidan babu da za ka ba su?
Mahaƙurci, mahaƙurci, mahaƙurci.
Yanzu gashi kai haƙuri, mu raba. Ni ma na ɗan fura ɗan sai shayi ne zan karya, ka je ka ba su. Allah zai kaji, kai haƙuri.
In kana da dama cin mutunci bai kyautu ka yi ba.
Allah yana tare da kuma Allah baya hana bakin da ya tsaga
Khadija! Khadija! Khadija!
Na'am Umma.
Lafiya kika zo nan kika haɗa kai da gwiwa kika yi tagumi? Me yake faruwa?
Babu komai Umma.
Kin ga, faɗa min me ya faru? Me aka yi miki?
Wallahi babu komai Umma, in akwai ai zan faɗa miki.
Yanzu ni mahaifiyarki idan baki gaya min abin da yake damun ki ba to wa za ki gaya wa?
Wallahi ba komai Umma.
To ai shi A da sharan ki je ki so mu kayan miya.
Mawadaci ne wata rana, kai mai nema ka ƙara jurewa, wata rana za ka ci riba. Mahaƙurci, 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 Mahaƙurci.
Yawa Khadija, dama gidan naku zan je kuma gashi na yi sa kin fito.
To lafiya kuma zaka je gidanmu?
Haba Khadija, bai kamata ki tambaya lafiya ko ba lafiya ba. Kin san ina son ki, ina ƙaunar ki. Amma za ki faɗa min wannan kalmar daga gare ki da Allah.
Shikenan, ka gani kuma sauri nake zan je titi, Umma ta aike ni in siyo kayan miya.
A to ba sai mu je na raka ki ba?
A'a, gaskiya bana son ka sha wahala, ka huta kawai, zan je ne in siyo in dawo.
Kar ki manta ni fa namiji ne, na saba da wahala kala kala. Na raka ki na je kuma shine zama abin wahala?
Allah ko?
Ba ki zan iya tafiya?
To shikenan, mu je mu.
Broda, ka je kawai ma haɗa area, kaji. Tafiya ta madanci.
Amma ga son kama mugu rena ma hankali. Yanzu kai zaka nuna mace tafi ni a gunka?
Wallahi ba wai tafi gaba ne ba, kawai dai ka san sawun giwa ya take na raƙumi ne, madan mu je.
Ah, in ba matsala ya taho mu je mu.
Mu je da Allah, ni da ke ai yan fi kiliya ko? Yawa.
Ka gane ni?
Na gane kama da daɗi ne.
Wallahi tuntuni nake neman ka, tun da na dawo garin nan nake neman ku dama. Ni fa tun da wato haɗuwanka da yayana ko na san kun ɓata ma yayana tarbiyyar shi, ba haka muka bar shi ba wallahi. Wallahi ba haka muka tafi muka bar shi ba. Amma ni zan ɗauki mataki da kaina tunda na ga shi Alhaji kaman ya saka muku yi abin da kuka ga dama ne. Wallahi zan ɗauki mataki da kaina wallahi.
Kai daɗi, ni kake ga wannan?
An gaya ma.
To ka sani wanda ina amfana da gidanku. Da ba wannan magana ake yi.
Okay, ashe ka san kana amfana da gidan namu kenan. Ashe ka sani shi ba dan Allah kake tare da yayana ba wallahi ni na sani.
Sani kuma ko ina da fansar kura sai dai gidan da babu iya ne.
Okay, to shikenan duk abin da kai ni zan gaya ma Hajiya. Dama Hajiya wallahi ba ta sakku take yi ba.
Na ta ne ka ina nan ina sanar da kai.
Eh din. Mugaye kawai sai kai abin da zaka yi.
Assalamu alaikum, mai kayan miya.
Alaikum salam. Lafiya? Gida alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mishi magana.
Barkan ka dai, ina Lafiya kalau.
Lafiya kalau. Eh, alhamdulillah.
Tattasai da attarugu za ka bani na 200.
Ba matsala. Yawwa, alhamdulillah.
To, malam, wannan ita ce na 200. Gaskiya kun fiye tsada da yawa, shi yasa gaskiya ban son sayan zuwa sayan kayan miya a nan gurin.
Hajiya, ba fa laifin mu ba ne, mu ma muka je kullum an ƙara mana kuɗi, an ƙara mana.
Wai baby, me yake faruwa ne ne?
Wai ka dubi kayan miyan 200.
A haba da Allah kake da mu. Kaga abokina, sa mana ya zama na 500 kawai.
Na 500.
Na 500, sa mana kawai. Kake da mai kamar amure.
Yawwa, to alhamdulillah gashi. Yawwa.
Okay, to ga kuɗin.
Na gode.
Masha Allah. Mu je ko? Khadija, hakika yau ina cikin farin ciki mara misaltuwa. Na so a ce na raka ki har gida to amma lokaci ba zai bani dama ba. Saboda wasu uzuri da zan je in gabatar. Da Allah ki ce na gaida mu, ke so kai mai waya.
To shikenan, ba damuwa.
Na gode sosai da kulawar da kika bani.
Ba damuwa.
Sai mun yi magana.
Malam Isa dan Borno.
Aminu ya ne? Normal wallahi garin ne.
Ya ni garin ka du a ɓaci.
Ba dole rena ya ɓaci ba.
Me ya faru?
Ha ba Aminu, ba dole rena ya ɓaci ba. Wannan gaisan ɗin ɗan rena hankali. Kai ka san me mun? Kawai yarinyar nan ta to ina yarinyar ya take da suna Khadija ko me?
Eh.
Kawai ta to za je an aiki ta ta siyo kayan miya kawai na gaya ma. Kawai ya ci mutunci na a gaban yarinyar nan.
Kai yau fara gani kwanaki wulakancin da ya mana saboda ina gaya mai gaskiya akan Khadija.
Wai sai ya rakota yarinyar da ma
Wulakancin da ya mana.
A wai kai ma ya ma
muka rabu da shi. Ai kai yau ka saba, ai mu ya saba.
Haka yake.
Ya saba mana.
Nan yake wulaƙanta mu a gabanta.
Kai, gaskiya ni ban ji daɗin abin da ya mun ba. Ya za a yi akan mace ya fifita mace budurwarsa akan ni abokinsa? Ha ba.
Ina tunanin yarinyar nan bata bar shi haka ba. Dole akwai abin da ta yi mai.
Kai, gaskiya dai akwai dai abin dubawa.
Ta barbaɗe shi wata.
Duk yadda aka yi dai ko ta mai wani maganin ne ko?
Amma duk abin da yake ai ya dinga wulaƙanta abokansa ai bai dace ba.
Amma ka san me? Gaskiya ni in dai ni ba ni bashi kawai. Gaskiya ba ni bashi saboda ni ba na son amin irin wannan.
Gaskiya bai kamata a yi haka Zan same shi, zan mai magana. Bai kamata Zan mai magana.
Yana abokina ya mun haka?
Hakuri za a ringa yi. Zan mai magana.
Ba yawa bas.
Ba matsala.
Normal ne, sai mun haɗe.
To Larai, zan koma gurin aiki. Kin san kwana 2 fa ban fita gurin aikin nan ba.
To shikenan mai gida, Allah ya tsare, Allah ya bada sa'a, Allah ya sa an koma a sa'a.
Amin, na gode sosai. Sai ki kula da kanki.
Amma mai gida, da Allah in zaka dawo ka tawo min da gauta.
To gauta kuma? To shikenan, zan to miki da shi.
To a da lafiya.
Amin, na gode.
Tsare. Lafiya, Allah ya tsare.
Na yin ka. Ai daidai.
Kai, abokina, wannan sabon shiga ce.
Wallahi ni tun da ka kawo ta nake tunanin haka.
Gaskiya an samu matsala, amma ba matsala, za ta goge abu.
Allah.
Za ta goge.
Sale.
Wai ɗan Alhaji lafiya? Na ganka ka zauna ka yi shiru. Ko baka da lafiya ne?
Zi. Uga fa ya fara soyayya.
Soyayya. Soyayya fa kace. To, soyayya fa.
Ni ne kuma yau na koma abin dariya.
Kai haƙuri. Ai wallahi ga baki ɗaya ka ban dariya ne.
Ke ba ma wannan ba.
Uga ya rasa wacce zai ce yana so yi soyayya da ita sai a gidan fakirai, a gidan Alhaji Shehu, a gidan talakawa.
'Yar gidan talakawa. Ai kamata yi ka nemi 'yar gidan mai kuɗi. Yanda mahaifinka yake da kuɗi, Alhaji Mansur mai siminti a ƙasar nan ba wanda bai san shi ba. Ai kai yanzu ka wuce 'yar gidan talaka, sai dai ka nemi 'yar gidan masu kuɗi irin 'yar gidan kwamishina da sauransu. Amma 'yar gidan talakawa?
Ke kamata ki gaya mai dama, da ni na gaya mai abin zafi zai yi.
Kowaye dai babana, ko menene matsayinsa, ai bai kai ɗan ƙaruna ba. Yarinyar nan ba ja baya, no going back.
To ni ba zan tsaya in saurari wannan shirmen maganan naka ba.
Kaga wannan yarinyar kishi fa take yi fa.
Ɗan Alhaji.
Na'am.
Za ka wuce kuma ba mu yi magana mai mahimmanci da ya kawo ka ba.
Yau sai kai mun uzuri.
Kaya za su shigo, kuma yaron nan yana buƙatar cikon kuɗi.
Sakandala andale.
Mai kwandala yana jin daɗi.
Yaro babu kwandala abin tausayi.
Yaro yana ganin balangu.
Sai dai ya ci gurasa.
Ku zo mu sa na mashaya iska.
Mahaƙurci mawadaci, wai haƙuri zai dace. Bayan wuya kuma sai daɗi.
A kai. Zo da Allah. Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah. Da Allah na ce a nan kusa da Allah ina zan samu baka nake.
Kai baka nake Alhaji? Gaskiya dai a nan kusa ba baka nake. Amma dai akwai wasu a bakin titi.
Za a samu a bakin titi?
Za a samu.
To alhamdulillah. To alhamdulillah. Bari in san yadda zai a tura motar ko kuma in je in kirawo shi.
To amma me ya same ta ne motar ta?
Ah, ina tafiya ne na ji tana numfashin motar yana daukewa haka dai. So daga baya na tsaya buɗin duba ko fulogan ne na buɗe kuma kaga motar gaba ɗaya ma ta mutu.
To bari in duba motar.
Kai baka riƙe ne?
Ka san da Alhaji na yi gyara.
To ba damuwa, bismillah. To.
Komai ka shuka shi za ka yo girba, hairan ko sharran shi zai biyo baya. Mahaƙurci mawadaci, mahaƙurci mawadaci, mahaƙurci mawadaci.
Ka gama? Ai, to shikenan. Ko kuma to amma abin nan ya ban mamaki. To kai bakanike ne?
Eh, gaskiya dai Alhaji da na yi gyaran mota. Amma yanzu kuma na dawo shushe na.
Da ka yi kanikanci ka koma shushana. To alhamdulillah. Bari mu baka katina. In ka samu lokaci da Allah sai ka zo ofis ka same ni sai mu yi abin nan. Da kuma yana bi.
To Alhaji. Na gode Alhaji.
Da ba da To Allah ya taimaka, na gode.
Na gode.
Yau to madalla. Yawwa. Na gode.
Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Za ka yi wajen cire ya gurasa ne?
Wallahi Alhaji.
To ba damuwa. In dai ka samu lokaci sai ka taɓa na waya.
Zan kira ku insha Allah.
Mahaƙurci mawadaci.
Ni ko dan Allah in tambaye ki mana.
To, Allah ya sa na sani.
Menene dangantaka da alaƙa take tsakaninki da mai Agadas?
Me yasa ka yi min wannan tambaya a lokacin da ban sani ba?
Yanzu saboda Allah abokina ne, yanzu sai ya zama laifi dan na tambaye shi.
Ina son shi, ina ƙaunarsa, ina kuma ƙaunarsa sosai. Ba zan iya rayuwa ba da shi ba.
Yanzu ke Sadiya, fi sabilillahi, daga tambaya sai cibi ya zama ƙari ƙari ya zama ƙaba ba.
Ba haka ba ne.
To.
Saboda ƙaunar da nake yi, ba zan taɓa canzawa.
Sannu tattabara sarkin so, tattabara sarkin ƙauna. Ah! Ban ce nu ba wallahi. Sadiyayye, ran biki ki muci kaza da kwai. Bari a zubo miki ƴar fara da mai, wacce za ki ci?
Yanzu ba abinci nake buƙata.
Anisa! Ban karɓo miki kofi mai sanyi. Wallahi.
Mahaƙurci mawadaci, wai haƙuri zai dace. Bayan wuya kuma sai daɗi, rayuwar duniya kenan. In ka samu
Mai gida, me ya faru yau na ganka cikin farin ciki ne?
Kai kai kai. Wallahi na taho ne, wani Alhaji na gan shi a mota sai ya kirawo ni. Yana fake a gefe. Sai yake tambaya ta, dan Allah a nan ba bakanike ne? Sai na ce mai gaskiya dai a nan ba bakanike a kusa. Sai na ce mai me ya faru? Sai yake cewa wallahi batirin motar shi ne ya ɗan samu matsala. Sai nake cewa to shikenan, bari in duba ma. Har ya ce min ma ina gyara ne? Na ce a'a, ni ba na gyara. To shine sai na duba mai. Kuma cikin ikon Allah sai motar tashi sai ta tashi. Wallahi tana tashi. Sai ya kirawo ni, sai ya ɗauko kati a gaban motar shi na ga ya miƙo min. Na ce wannan katin fa? Ya ce in na koma gida in kirawo shi, za mu yi waya da shi. Kuma kin gani ban da waya ma.
To me yake nufi idan ka koma gida ka kira shi?
To.
To, mu gani? Ai, masha Allah.
Wannan katin ba zan baki ba, kai ya ɓata. Na san halinki.
Ajiya za a mai kenan.
Wannan ɓoye shi zan yi sosai ma.
To, haka ne. Yanzu me yake nufi? Aiki ya ɗauke ka ko kuma yaya?
Eh to, ai duk mutumin da ya ɗau kati ya baka, ai wani aikin zai saman ma. Ko dai ya taimake ka ko dai kuma ya baka da wani aikin.
To wancan aikin kuma ya za ka yi da shi?
To ai ci gaba ake so, Larai.
Haka ne. To amma gaskiya ka shawarci abokinka kafin ka je.
Kar ki damu, in dai abokina ne. Zan je in same shi har gurin aikinsa in ba shi labari.
To gaskiya ne, na ji daɗi kuma na yi farin ciki.
Kin ga Allah kenan ko? Kin ga Allah ya taimake mu.
Haka ne. Shiga daga ciki.
Je ɗakin ko?
Mawadaci, mahaƙurci, mawadaci.
Mai haƙuri na tare da samu, da tsananin sanyi yana zuwa, ‘yan adam mu canja hali,